ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
To da babu littafi wanda yake da muƙiya. Alƙali yana cewa wal aduwu atidun. Muƙiyan Alƙur'ani mayaƙansa masu cikakken tireni ne, masu manya-manyan makamai ne na ƙara dangi. Kullum so suke su kai ƙur'ani ƙasa, bai taɓa samu ba. To idan musulmi suna yin rauni sai a dinga jefa musu shubuha, sai a hana waɗansu shiga addini. Wanda za a ta kawo wani abu ana cewa ƙur'ani kaza ne, ƙur'ani kaza ne, ƙur'ani kaza ne. To shi yake ta fafutuka ya zama na an yi wannan. To yanayin rayuwa kuma da irin ƙasar mu ta biki, ba sa barin masu karatu su yi bincike a fitar da abu, amma wannan akwai buƙatar irinsa. Kai gabatar da fefar da ne a ABU Zaria ai a kan wasama'i wa ɗarik wa ma adraka ma ɗarik an najmu saqib in kullu nafsin lamma alaiha hafiz fala yanzuru al insanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Kaga min bayni sulbi wat tara'ib, bainin kawai da sai da kudu ya kau da kai a tafsirin sa fi zilalul Qur'an gaba ɗaya magana ta fi shafi 30 ta zama kuskure duk da karatunsa, sai kawai ya kuskure a nan. To shine wanda ne masa wannan tambihin ka gabatar a ABU Zaria cewa ya kuskure ga abin da ya kamata, yana kula da baina komai zai fito fili kuma ya fito din. To wannan ake buƙata a ce cewa ana yi, to sai mu samu ci gaba. Eh, amin. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka. Na'am. To tuni amma kuma a sami conducive atmosphere. Conducive atmosphere shi ne za a iya, amma it's not conducive atmosphere, it's not conducive, ba za a iya komai ba. Ƙwarai kuwa. Allah zai taimake mu, Allah ya mana muwafaka. Ku duba yadda Allama Mutawalli Sha'arawi, kaga yadda ake da shi. In ya zo yana yin karatun ana zaune, kawai sai wani ya tsallako ɗaf ɗaf ɗaf, sai ya ja masa tire kawai sai zuba masa shayi. Yana duba agogo cewa lokacin ya sha yayi, sai ya sha. Ana zaune ana jimawa, sai wani ya koma gefe ya ɗebo takalma ya ajiye, sai malam ya miƙe ban ɗaki za shi. Ana irin wannan tunanin a nan ƙasar ba a yi. Littattafan duk da yake da buƙata an jera su, da ya ce abu kaza kawai an san inda kawai sai a ɗauko shi, sai ya ɗauka duk abin da za a yi a yi. An sun yi karatu kan Allah sarki. An san wani abin mamakin sa ai wani abin mamakin sa, sai an wani taro suka haɗu da wani malami, sai ya fahimci wannan akwai wani ɗan abu da ya tare da shi aka ba mai kyau ba. Aka gama da ya kalle shi a haka. To malamin yana ta ɗan mutawalli sha'arawai haka haka, wai sai kwanta sai bacci, sai mafarki da annaba, sai ga wa'yan taro da abubuwa iri-iri. Sai aka ce ana tambayarsa ruwan da aka yi wa annabi alaihi salam wanka ina aka zuba shi lokacin da ya rasu, ai an masa wanka ina aka zuba ruwan. Ya rasa yadda zai, sai ga wani mutum ya zo da jan yanki a hannunsa, sai ya gaya masa amsa. Suna haɗuwa sai mata wani sharawa ya ce kayi mafarki ko? Ya ce mai jan yanki ne ya baka ansa? To ni ne, ni na baka amsa. Wannan ruwan ko wannan masallacin sai da aka ɗaga masa kafin a gina shi. Duk masallacin duniya in za a sai an ɗaga masa ragowar ruwan da aka yi wa annabi sai wanka. Shi ya sa Idan mai mulki zai yi wani abu, komun kyansa, to sai ya kalle shi mai zai juye ya zama. Idan ya je wajen yi wata buƙata yake so a cimma, amma kuma abin zai goce ya sauka daga wannan buƙatar ya cutatar da al'umma, to sai haƙura. Haka malami in aka zo masa da ƙadiyya ko aka ga mutane suna aikata wani abu wajen al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkari, to su masu yi abin da za su yi abu biyar ake. Ɗaya, za a kalli wannan abin da ake yi ana aiwatar da shi, ko al'ada ce ko menene al'umma mutane suke yi, sai a kalli wannan. To sai kuma a ɗauko hukuncin shari'a a kalle shi. In aka kalli hukuncin shari'a, aka kalli abin da yake gudana, shine abu biyu. Na uku, ya za ka iya danganta alaƙa tsakanin wannan abin da yake faruwa da hukuncin shari'a wajen halaccin yinsa ko kuma haramcin yinsa ko karhancin yinsa. To in ka samu cewa ba haka ake so a yi ba, uku ko? To na huɗu shine ma'arifatul ma'ali. Idan da za ka hana, me zai biyo baya? In ka san hanawar ɓanna da za ta biyo baya ta fi wancan abin da ake yi, to sai ka haƙura. Ba daga gaba gada ake shiga al'amari ba. In na soke shi, me zai biyo baya? To in ka san ma'ali ɗin, in ka soke ba abin da zai biyo baya, to sai mataki na biyar shine rifku, sai ka bi da lumana. To mai umarni da kyakkyawan aiki da hani game ga ayyuka, wannan yake dubawa. Shi ma daga wannan hadisin ake fitar da wannan. Haka mai mulki shi ma duk abin da zai sai ya lura da wannan. In wata matsala kake so ka tabbatar, to sai ka duba wajen tabbatar da maslahar, abin ba zai kubuce fi ƙarfin ka ba, ya zo da wani abin da ba shi ba. Umar ɗan Abdul Aziz ta gama daula bi rahmatihi, waliyul ahadi nasa, shi a gurinsa bai dace bayan sai hau ba, amma in ya cire shi ya canja wani, fitina za ta tashi a cikin daular ta fi haka, sai gara a bashi. In ma zalunci zai yi da mai zai ya je ya te akan fitina ta tashi. Saboda idan an samu fitina ba gwamnati, rikici ya shiga, kowa ya yi gaban kansa, to minti 5 ba gwamnati haɗarinsa ya fi a zalunci a gwamnati da shekara 40. Eh, shekara 40. Saboda haka sai haƙura ya bar shi. Shine ma'arifatul ma'ali. Annabi sai ya ɗora mu ne akan wannan, masu mulki da masu ilimi da masu ba da fatawa da masu al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkari, da irin wannan suke dubawa, da ko masu sulhu. Ya saba wace yake cewa da sabon gini sai gara yaɓe, ai lura i da sabon gini gara yaɓe. An ɗan ɓaɓɓata da mace, sai a sai haƙuri, shi ma ya haƙuri, saboda bata san in ta rabu da mijin bata san wa za ta aura ba, shi ma bai sani ba. Akwai wani karin magana na Turawa, wani sabo-sabo ko "What the devil you know what is better than the son you don't know." Wai shaidanin da ka sani ya fi waliyin da baka sani ba. To shi ne, to aka ga lura ce wa sosai wannan. Saboda haka da sabon gini gara yaɓe, ta yi haƙuri ta zauna gidan mijinta a sasanta ya fi. Bata san hannun za ta faɗa ba, shi ma bai san da zai faɗa ba, amma da duk sun san suna san halin juna. To irin wannan shine ma'arifatul ma'ali, sai an lura.